Cewa Allah madaukakin wa ma atakum rasulu fa khudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Yake cewa wa ma atakumur rasulu fa khudhu, duk abun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zo muku da shi to ku aishe shi. Wa ma nahakum anhu fantahu, abinda kuma annabi muku hani akai kuma ku hanu. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Babban malami Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah madaukin sarki ya gafarta mishi, yake cewa yajibu alal khalqi al-iqraru bima jaa bihi an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yace wajibi ne akan dukkanin halittu si iqrari ta hanyar tabbatar da abun da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi. Fama jaa bihi al-qur'anu aw as-sunnatu al-ma'luma wajaba ala al-khalqi al-iqraru bihi jumlatan wa tafsila inda al-ilmi بالتفصيل، فلا يكون الرجل مؤمنا حتى يقر بما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم. Babban malami Shehu Sabitu ne yake cewa wajibi ne akan dukkanin halittu su tabbatar da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, abin da annabi ya zo da shi na Qur'ani, ko abin da Qur'ani ya zo da shi, ko sunna wacce take sananniya ta zo da shi, to wajibi ne akan dukkanin al'umma su iƙirari da wannan abin jumlatan, dole ne. Muna fahimta? Wa tafsilan inda ilmi bit tafsil. Yace fala yakunu rajul mu'mina, mutum ba zai taba zama mumini ba hatta yuqirra bima jaa bihi an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, har sai ya tabbatar abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. To anan bayan mutum ya ce maka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai abubuwan da suke warware wannan imanin fa. Wana fahimta? Wanda da yawa daga cikin mutane suna sakaci da wannan al'amarin. Na farko, at-ta'anu fi shakhsin rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Mutum ya suka akan shakhsiyar annabi sallallahu alaihi wasallama, to wannan ya kafirta. Ko da ko yi ikirari cewa ya imani da annabi, ko yana tafiya yana raya cewa shi imani da manzon Allah, to idan ya suka akan shakhsiyar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, to wallahi ya kafirta. Ko kuma ya aibanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ya tauye darajar manzon Allah, ko ya faɗi wata magana wadda take lazimta suka ko tauye darajar manzon Allah, ko ya kasance ya ji ana sukar manzon Allah ko zagin manzon Allah ya farin ciki akan haka. Dukkan waɗannan waɗanda suke wannan to sun kafirta. Wannan ya warware musu imanin da suka yi da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Shi yasa mutanen da suke izgilanci ga annabi sallallahu alaihi wasallama ko wata sunna cikin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su kuka da kansu. Muna fahimta? Shi yasa Allah ya ce wala in sa'altahum la yaquluna inna kunna nakhudu wa nal'ab. Sai Allah ya ce qul abillahi wa ayati wa rasuli kuntum tastahzi'una la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Idan ka tambaye su za su ce wallahi tallahi wasa muke yi, ai wallahi wargi muke, ai wallahi ba'a muke, ai wallahi kawai muna yi ne don mu rage lokaci, muna wasa ne kawai. Sai Allah ya tambaya ya ce qul abillahi, yanzu da Allah da ayoyinsa da annabinsa ko manzansa kuke izgilanci? Kada ku ba da wani izini, kun riga kun kafirta bayan imaninku. Shi yasa bari ku ji wani abu. Akwai sunnoni tabbatattu na annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda kwanan nan naga wani salo. Kun san duk mutumin da ya kirkiro bid'a wallahi ba zai iya controlling ɗinta ba. Idan ka kirkiri bid'a yanzu ka aikata bid'a ko wallahi baka isa kai control ɗinta sai ta fita daga hannunka, sai ta fita daga hayyacinta. Kai karan kanka za ka yi mamakin za ta riƙa haɓaka tana canza salo-salo. Shi yasa waɗanda suke riya cewa wai maulidi shine alama na san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, karan kansu fa wannan bid'a ta riga ta fita daga mi control a wajensu. Tun ana cewa ga 'yan taurin manzon Allah, ga karuwan manzon Allah, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan maganan ta yi muni. Ga 'yan daudin annabi, kun ji fa, ga 'yan ƙwallon manzon Allah, ga kaza.
To har ya kai wai yanzu abin da suke faɗi ko wai suke yi shine sun sa mutane wanda suka zo suka sa nisfus saq. Ban sani ba ko kun ga bidiyon nisfus saq da aswaki, muna fahimta, da kuma Qur'ani. Wannan kai tsaye izgilanci ne ga sunnar Manzon Allah. Karan kanku ku ba ku yadda da waɗannan sunnonin ba, ba abin da ya dame ku da su, ba kwa sa nisfus saq. Asali ma waɗanda suka sa wani nisfus saq me kuke musu? Izgilanci kuke musu. To amma saboda su izgilanci ga addinin Allah, wai sai suka koma yanzu abin da suke shine su yi su zo su sa. Wai yanzu sai suka rubuta wai gashi waɗannan ma sun yi joining. Muna fahimta, wai waɗannan ma sun yi joining, gashi sun yi joining maulidi. Yanzu maulidi alamun san manzon Allah ne. Allah madaukin sarki ya samu dace. To don haka kun ga at-ta'anu fi shakhsir rasul sallallahu alaihi wasallama, duk mutumin da zai soki shakhsiyar annabi, to wannan ya warware imanin shi da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Nabi at-ta'anu fi ma akhbara bihi rasul sallallahu alaihi wasallama, mutum ya kasance ya yi suka ga abin da manzon Allah ya ba da labari a kai, wannan ma yana warware imanin da mutum ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko mutum ya ji yana ƙin sunna cikin sunnonin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Na huɗu, da zaran mutum ya shirka, yi wa Allah maɗaukin sarki shirka, to ku tabbatar da cewa ya riga ya warware imanin da ya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin shirka na bin imanin mutum ne da ayyuka ta rugurguza gaba ɗaya. Shi yasa Allah ke cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Duk laifin da aka yi na shirka, mutum ya haɗa Allah maɗaukin sarki da wani, to ku tabbatar da cewa Allah baya yafa wannan laifin in mutum bai tuba ba. Amma abin da ba shirka ba, Allah maɗaukin sarki yana yafe shi ga wanda ya so. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. To kun ga daga cikin wannan wajibi ne mutum ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya ce aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi falladhina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir wa ma lakum alla tu'minuna billahi war rasulu yad'ukum litu'minu bi rabbikum wa qad akhadha mithaqakum in kuntum mu'minin. Kun ga wannan ayan kai tsaye tana wajabta yin imani da annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. To muka faɗi cewa risalan manzon Allah gamammiyar risala ne. To kun ga bayan da muka ji wannan shimfiɗar, dole ne ya kasance an yi wa manzon Allah ɗa'a. Shine gaba na biyu, ta'atuhu fi ma amara. Duk abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya baka umarni akai, kai imani da shi. Shi yasa Allah maɗaukin sarki cewa ati'u Allah war rasula la'allakum turhamun. Ku yi wa Allah da'a, sannan ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da'a. Tabbas idan kai musu da'a, Allah zai ji kanku, Allah zai gafarta muku. Ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa la tubtilu a'malakum. Ya ku wanda kai imani, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzon Allah da'a, kar ku lalata ayyukanku. Allah ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Wallahi bari ku ji, mutum ba zai taba imani ba hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum, har sai sun sa manzon Allah ya zama mai hukunci akan dukkanin saban da suka samu. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, manzon Allah ya hukunci a zuciyarsu ba su ji wani kaikayi a cikin hukuncin da manzon Allah ya ba, wa yusallimu taslima, sannan su miƙa wuya sun rungumi hukuncin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama yayi. To dan haka kun ji wannan wajibi ne a yi wa manzon Allah da'a, wajibi ne kuma a yi wa manzon Allah biyayya. Gaba na gaba shine almahabba, san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda za mu zo mu ji kashe-kashen soyayyar. Dole ne mutum ya so Allah, kuma dole ne mutum ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Soyayyar annabi na ƙarƙashin san Allah madaukakin sarki ne. Shi yasa Allah ya ce qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabili, sai Allah ce me, fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amri.
Wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Allah ce ka gaya musu ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, qul in kana aba'ukum, idan har iyayenku ne, wa abna'ukum, da ɗiyanku ƴaƴanku, wa ikhwanukum, da ƴan uwanku, wa azwajukum, da matayenku, wa ashiratukum, da dangoginku, wa amwalin iqtaraftumuha, da wata dukiya wadda kuka tara kuke jin tsoron karewanta, wa tijara, wa amwalin iqtaraftumuha, da dukiyar da kuka tara ta, wa tijaratun takhshawna kasada, da kasuwancin da kuke wanda kuke jin tsoron karewansa. Idan waɗannan dangogin abubuwan guda takwas ahabba ilaikum min Allah wa rasuli, suka fi soyuwa gare ku fiye da kuke son Allah, fiye da yadda kuke son manzon Allah, wa jihadin fi sabili, kuka fi son waɗannan abubuwan kuka fifita su fiye da kuke son Allah da manzon Allah da jihadi a tafarkin Allah, sai Allah ce fatarabbasu, kowa ya watsar da addini ya je zauna, hatta ya'ti Allahu bi amri, har sai ya zo muku da bala'in shi. Wallahu la yahdi al-qawm al-fasiqin. Allah baya shiryar da mutanen banza, mutanen da suke fasikai. Allah madaukin sarki ya tsare mu daga aikin banza, aikin fasikanci. To kun ji waɗannan ayoyin da suke tabbatar da wajabci na abun da ya shafi son da kuma bin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Ga hadithin sahabi Abu Huraira wanda manzon Allah yake cewa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyyun wala nasrani thumma yamutu wa lam yu'min billadhi ursiltu bihi illa kana min ashabin nar. Manzon Allah yake cewa na rantse da wanda rayuwa na ke hannunsa, babu wanda zai ji labari na daga cikin wannan al'ummomin, Yahuda ne ko Banasari, sai ya yadda ya mutu bai imani da abin da aka aiko ni da shi ba, face sai ya kasance cikin 'yan wuta. To don haka kun ga akwai dalilai da suke sa tabbas a imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna fahimta akwai waɗannan dalilan, wanda daga cikin dalilan na farko shine mai alƙur'ani, mu'jizar mu'jizodi ne alƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki da ya saukar da alƙur'ani sai suka koma suna cewa wai manzon Allah ya tara mutane ne, ƙirƙiran manzon Allah ne. Shi yasa Allah ya ce am yaquluna taqawwala bal la yu'minun falyatu bi hadithin mithlihi in kanu sadiqin. Cewa suka yi manzon Allah ya faɗa alƙur'ani. To sai ya ce to in dai har manzon Allah ya faɗa alƙur'ani, ai kun ce manzon Allah mutum ne irin ku, ba ku yarda da annabtan shi ba ko? To kuma ku je ku kira national and international conferences, ku zo da irin alƙur'ani idan har da gaske ku cikin da'awanku. Suka gaza. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya jefa musu challenges a wajaje mabambanta cikin alƙur'ani. Allah yake cewa am yaqulu naftara qul fa'tu bi suratin mithlihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Kun ga a nan Allah madaukin sarki ce su zo da sura ɗaya mana alqur'ani inda gaske suke. Da suka kasa sai Allah yake cewa am yaqulu naftarahu qul fa'tu bi ashri suwarin mithlihi muftariyatin wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Sai aka ce me? Ashri suwar, su zo da surori guda 10. To sai Allah ya kulle gaba ɗaya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u man istata'tum min dunillahi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara u'iddat lil kafirin. Kun ga wannan matakai aka bi su, aka ce ayoyi surori 10, aka ce musu sura ɗaya. Allah maɗaukin sarki sai ya rage daga sura ɗayan ma ya mai da ita me abin da bai ma kai sura, shi sai ya ce min mislihi, amma suka kasa zuwa da shi. To sai Allah ya kulle ya ce idan fa ba ku iya a da ba, to wallahi har abadan abada ba za ku taɓa iyawa ba. Don haka fattaqun nar allati waquduha an-nasu wal hijara uiddat lil kafirin. Wannan Qur'ani mu'jizar mu'jizoji ne, ba za su iya zuwa da Alƙur'ani ba a fasahan shi da balagan shi da yadda Allah maɗaukin sarki ya saukar da shi, duk ba za su iya ba.
To don haka kun ga wannan Alƙur'ani babban mu'jiza ce da Allah maɗaukin sarki ya ba wa manzon Allah, wanda ke nuna gaskiyar annabtar manzon Allah Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. To kun ga daga cikin kuma alamomi ko mu'jizun manzon Allah suke tabbatar annabtar shi ko akwai inshiqaqul qamar, tsagewar wata. Quraishawa ne suke so su ƙura manzon Allah, in ka ce kai manzon Allah ne, ka ce wata ta tsage. Sai manzon Allah ya ce wata tsage, wata sai ta tsage gida biyu, rabi ya sauko ƙasa. Shine Allah ya ce iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Iqtarabatis sa'a, Allah ya ce kiyama ta zo kusa, wan shaqqal qamar, ga wata ta tsage. Wa in yarau ayatan, in suka ga wata mu'jiza, yu'ridu, sai su bijire su juya baya, wa yaqulu sihrun mustamir, su ce wannan sihiri ne, ai an riga an daɗe ana yin shi. To wane ne ya taɓa yin irin wannan? To don haka duk yadda wasu za su ce su muku shehinnansu su buga ƙarya, su riƙa shirka da shehinnansu, waliyansu da kutubansu da juhufansu da gausansu, duk su riƙa yi, su riƙa kawo karamomi na ƙarya, to wallahi sai ku ce mu dai na manzon Allah mun yadda da shi, gaskiya ne. Idan sun ce shehin su na tashi akan buzu, sai ku ce manzon Allah ya je saman bakwai. Idan sun ce shehin su ya kaza, sai mu ce a ga manzon Allah, Qur'ani Allah ya sauka mishi da shi. Sannan kuma ruwa ya bubbuga daga yatsun manzon Allah. Hadisi ingantacce, sahabin manzon Allah Anas dan Malik, Allah ya kara mishi yarda, yake cewa suna tare da manzon Allah a tafiya, sai aka kawo manzon Allah tasa, manzon Allah sai ya sa ruwa na bubbuga ta yatsun shi. Sahabban manzon Allah suka zo suna alwala daga wannan ruwan da ke bubbuga daga yatsun manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Aka tambayi Anas ko nawa ne a lokacin, ya ce mu 300 ne ko 300 da wasu abu, 300. Muna fahimta? Sannan kuma ku duba ku ga ya tabbata a sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar mu'jizar shi, abinci kaɗan sai ishi mutane da yawa. Yanzu ku duba yaƙin Khandaq, yaƙin Gwalalo. Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi aiki shi da sahabban shi tukuru wajen haɗa wannan ditch ɗin. Me ya faru? Sai kasance sun zauna cikin yunwa, ba abinci, ba abinci, ana wannan aikin. Ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sai yake cewa ka ya lura da yanayin da manzon Allah yake, ga yunwa ta tare da manzon Allah, ba zai iya ganin Annabi yana cikin wannan yanayin ba. Sai ya ruga gida ya samu matan shi, ya ce me kike da shi? Tana ta ce tana da dai yar gurasa da naman da ba zai wuce Annabi da mutane biyu ba. Don haka manzon ya je ya samu Annabi ya raɗa mishi cewa ya zo shi da mutane biyu a je a ci abinci. Kuna tunanin manzon Allah zai tafi ya ci abinci ya ƙyale sabon shi cikin wa? Shi yasa Annabi annabin Allah ne, annabi ne na rahama. Mawaƙi ce wa anna khayra khalqihi Muhammadan man ja'ana bil bayyinati wal huda rasuluhu ila jami'il khalqi bin nuri wal huda wa dinil haqqi. Annabi kenan. To bayan da ya zo ya gaya wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, manzon Allah sai ya shela ya ce dukkaninku ku taso mu je gidan wani mu ci abinci. Sahabin nan sai ya sheƙa ya koma gida ya samu ya ce to yau fauke mun shiga uku, gashi mun zo an ce manzon Allah ya zo ya ce ya taro mutane gaba ɗaya. Manzon Allah da ya je sai ya ce ina wannan gurasan, ina naman? Aka kawo. Sai yake cewa Annabi ya ce a kawo, sai ya ɗauki gurasa ya haɗa da nama ya ba wannan sahabi ya tafi, ya ɗauki gurasa ya haɗa da nama ya ba wannan sahabi ya tafi, ya ɗauki gurasa ya haɗa da nama ya ba, sai da ya ba wa dukkanin sahabban manzon Allah. To yanzu kun ga wannan mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Daga cikin abin da za mu wannan shine dole kai imani da cewa fa manzon Allah ya isar da saƙon Allah. Muna fahimta? Sannan kuma saƙon ya riga ya cika, babu masaka tsinke, an riga an isar. Manzon Allah kuma bai ci amanar Allah ba, bai ci amanar musulunci ba, ya isar da dukkanin saƙo. Shi yasa Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Aisha Allah ya kara mata yarda Take cewa duk wanda ya baka labari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ɓoye wani abu da Allah maɗaukin sarki ya saukar, to tabbas maƙaryaci ne, kuma tabbas maƙaryacin ne duk mutumin da ya riya haka. Ana fahimta? Don haka duk wanda ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da'a zai shiga aljanna. Shi yasa annabi ke cewa kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Qalu ya rasulullahi man aba? Qala man amana bi dakhala aljanna wa man asani dakhala an-nar. Duk mutumin da ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai shiga aljanna, duk kuma wanda ya kafirce ya saba wa manzon Allah zai shiga wuta. To Abubakar Siddiq, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mishi yarda, kun ga ya gasgata manzon Allah, ya imani da shi. Sahabban manzon Allah, ga Umar, ga Uthmana, ga Ali, ga dukkaninsu, idan kuka ji irin maganganun da suke yi da aka ruwaito mana, muna fahimta shi littafan sunna yadda suke bayani akan da zaburaswa wajen imani da manzon Allah da kuma yadda da annabi sallallahu alaihi wasallama, to za ku yi mamaki. Suna da yawa waɗannan maganganun, littafai da yawa sun ruwaito. Gudun yadda lokaci yake ja ina tsatsallake su ne. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu, ya sa mu ɗan abu da muke faɗi albarka. To bari ku ji gaban shi ne wajibi ne fa ka so manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Akwai mahabba mushtarika, akwai mahabba khassa. Muna fahimta? Mahabba mushtarika ta hada da mahabba tabi'iyya, soyayya wacce ke ta ɗabi'a, kamar mutum ya so abinci yadda mutum yake son abin sha, haka ne, wannan soyayya ce ta ɗabi'a. Akwai soyayya ta tausayi, kamar yadda uba ke son ɗan shi, uwa ke son me ɗanta, kamar yadda ‘ya'yan suke son iyayensu. Duk wannan akwai soyayya ta jin kai da tausayawa da kuma haɗuwa da haɗaka, misali ko kuma musamman kan abin da ya shafi wata sana'a ta mutane. To mahabba alkhassa ita ce soyayyar da duk duniya bai halatta kai ma kowa ba sai Allah maɗaukin sarki. Wanda a ƙarƙashin wannan akwai mahmuda, akwai mazmuma. Mahmuda mahabbatullah, san Allah maɗaukin sarki, mahabbatun fillah, soyayya dan Allah, sannan mahabbatu ma yu'inu ala ta'atillahi, soyayyan abin da zai taimaka wajen yi wa Allah maɗaukin sarki da'a. Na biyu wacce take mazmuma, akwai mahabbatu almahabbatu ma'allah, ka so wani yadda kake son Allah Maɗaukakin sarki, da kuma san abin da yake taimaka wajen saɓan Allah, muna fahimta, da kuma san abin da zai datse ka daga san Allah Maɗaukakin sarki. To san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na da cikin ƙarƙashin san Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya zargi waɗanda suke son shi tare da, muna fahimta, wasu su haɗa soyayyansu gida ɗaya ko fasance ɗaya da sai son Allah. Shi yasa Allah ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Hadisi ya tabbata sahihi, manzon Allah ce thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Abubuwa uku duk wanda ya same su, manzon Allah ce ya samu zaƙi da garɗin imani. Na farko, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, ya kasance da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi son su fiye da yadda yake son wasunsu. Na biyu, wa an yuhibba mar la yuhibbuhu illa lillah, ya kasance yana son mutum ne ba yana son shi ba sai dan Allah kadai. Sa'annan ya kyamaci ya koma kafirci kamar yadda yake kyaman a jefa shi cikin wuta. Muna fahimta? Shi yasa daga cikin wasu mutane ko salaf magabata suke cewa wasu mutane ne suka yi da'awan son Allah maɗaukin sarki, sai Allah ya sauka musu da wannan ayar ta challenge da muka karanta a baya, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Tattare da san annabi sallallahu alaihi wasallam mutane sun kashi gida uku. Akwai waɗanda suke ahlul ifrat, akwai ahlul tafrit, akwai kuma waɗanda allazina waɗanda suke bainal ifrat wat tafrit.
Muna fahimta? Waɗanda suke wasatiyya, waɗanda suke adalci, da kuma waɗanda suke adilai tsakanin waɗannan al-ifrat wa tafrid. Waɗanda suke ahlul ifrat su ne waɗanda suke huluwi, waɗanda suke bid'o'i a cikin addini. Huluwi a cikin addini ko tattare da son Annabi sallallahu alaihi wasallama, su ɗauki matsayin manzon Allah su bashi matsayin Allah. Muna fahimta? To yanzu fa ba ma wai matsayin annabi ko matsayin Allah ba annabi suke ɗauka su ba matsayin Allah ba, ba shi kaɗai ba, duk da cewa ba shi haramun ne, bai halatta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da haƙoƙin shi kamar yadda Allah ya ware a cikin Qur'ani, kamar yadda yake tabbaci a ware a cikin hadisai. Amma ka ji ɗan bid'a wanda yake mushriki ya fito yana cewa Allahu la ilaha illallahu Shehu Barhama, Shehu baka haifa ba, haihuwarka ƙarya ce, lam yalid wa lam yulad, kake Shehu bar. Wannan kafirci ne. Kana a kanan ka ko Katsina, zaman Bagadaza baya hana ya ganka ya ji ka ko a ina. Wannan kafirci ne. Haƙƙin wa ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba wani? Ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hululil hadith al-amami, in lam takun fi ma'adin akhidan biyadi fadlan wa illa faqul ya zallatal qadami, fa inna, har kai inda yake cewa fa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilmul lawhi wal qalami. Duk wannan shirka ce. To don haka kun ga abin da ya shafi ifrati shine ka ɗaga darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka wuce darajar annabta da manzanci, ka kai shi matsayin Allah. Wannan haramun ne. Ko kuma ka tauye darajar manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallama daga matsayin da Allah ya bashi, daga matsayin risala da annubuwa. Sai waɗanda suke su ne waɗanda suke masu son manzon Allah da gaske, su ne Ahlus sunna wal jama'a. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Su ne waɗanda suke Ahlus sunna, masu son annabi da gaske. Duk abin da manzon Allah ya ce su yi za su yi. Ba sa yarda su ɗauki darajar shi da matsayin shi su wuce darajar da Allah ya bashi, ba sa kuma tauye darajar shi. Duk abin da Qur'ani ya tabbatar shi za su, duk abin da hadisi ya tabbatar shi za su yi. Wannan kuma sun samo ne daga koyarwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sahabban annabi suna bin manzon Allah, suna son annabi, amma ba sa ɗaukan darajar su kai shi matsayin darajar Allah. Muna fahimta? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. To wai me yasa waɗannan suke faɗawa cikin waɗannan bala'in? Daga ciki suna bijirewa daga sunnar Manzon Allah ne, ba sa karatun sunna. Irinsu ba za ka taɓa ganin sun sa Bukhari, Muslim, Abi Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah suna karantarwa ba. Abinda kaɗai suke, za su zo su zauna ne a majalis ana ba su shafa labarin shuni, waliyin shehi ne, waliyin tarihin shehi ne, tarihin waliyi ne, karabin wa, shi kenan kaɗai abin da suke yi. Kuma bala'i shine wai sun ki ɗauko littafansa sa su karantar, ba za su saba ba. Sai dai kuma bala'in wani sai su ɗauko abin da suke ganin shubuha ne da za su tura cikin amawa ko awam, kawai su tabbazawa. Shikenan suna tunanin cewa suna so su riƙa cin kasuwannin su ko karansu ba babbaka. Daga ciki a i'tiqadin da suke da shi cewa mujarradin gasgata annabta manzon Allah ta isar, ba sai sun yi aiki ba, ba sai sun yi aiki da gabbai, ba sai sun yi furuci ba. Muna fahimta? Shi yasa zaka samu irinsu suna saba wa sunna annabi. Duk inda sunna ta zo sai sun kwamtse ta, bid'a kuma su ta yayyafa mata ruwa. Sannan kuma na uku, akwai jahilcin da yawa daga cikinsu akan addini, ba su fahimci addini ba, jahilai ne fitik. Allah maɗaukin sarki ya kare mu daga wannan mugun aiki. Daga cikin abubuwan da suke tabbatarwa a gurgun cikin minti 2 suke su ne alamomin gaskiya na son manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, kamar yadda muka tabbatar, shine ya kasance al'akhdhu bi sunnati, ruko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sahabi Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara mishi yarda, yana cewa duk duniya, muna fahimta, a lokacin da yake magana babu wanda shaidan ya fi ƙi fiye da shi. Muna fahimta? Sai yake cewa dalili shine shaidan zai bi uwa duniya, ƙasashe irin su Sham, irin su Kufa, irin su kaza, ya je yaɗa biɗa, yaɗa shirka, yaɗa barna.
Sai a samu mutum ya taso daga Sham ɗin, daga Kufa, daga ina, ya zo ya samu sahabi Abdullahi ɗan Abbas a Madina, ya mishi tambaya me hukuncin kaza, Abdullahi ɗan Abbas ya ce ƙarya ne. Dan haka shaidan ya yi yawo uwa duniya wajen yaɗa biɗa, shi kuma Abdullahi ɗan Abbas ya me ya kwantsa wannan biɗar. Dan haka zai cewa shaidan babu wanda ya fi ƙi fiye da shi. Na biyu, al-ikthar min dhikrihi, yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wasallama, salatin da ya tabbata a sunna. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wani irin salatin? Salatin kadai da ya tabbata daga athari ingantacce na manzon Allah. Duk wani salatin da ba wannan ba mu yarda da shi ba. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Na uku, mutum ya riƙa buri da shauƙin haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin annabi ke cewa min ashaddi ummati li hubban nasun yakununa ba'di yawaddu ahaduhum law ra'ani bi ahlihi wa mali. Manzon Allah ke cewa daga cikin mutane akwai wanda suka fi tsananin sona. Muna fahimta? Yace sun zo a bayana ne, ɗayansu na burin da ya ba da rayuwar shi, ya ba da dukiyar shi kawai don ya ganni. Shi yasa sahabin manzon Allah ne yake gargara mutuwa, matan shi ce ya wawai lahu, ta ce kai mutuwa zai, sai ce wa farhahu, ta ce farin, ya ce farin cikin shi dai ba bakin ciki ba, ya ce gadan nalqal ahibba Muhammadan wa hizba, ya ce yanzu haka gobe muna tare da masoyanmu Annabi Muhammadu tare da rundunar sahabbai. Wa haka gobe muna tare da su. Ita ta gan shi a gadon mutuwa ne take cewa wa wailahu, ya ce wa farhahu dai farin cikin shi dai. Muna fahimta? Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Daga ciki akwai koyon Alƙur'ani, koyon sunna, yaɗa sunnar, riƙo, duk waɗannan su ne kiyaye nasihar manzon Allah tattare da sahabban shi, kiyaye nasihar manzon Allah tattare da iyalan gidan shi, da abubuwan da suka makamantan wannan. Lokaci na ya riga yayi, na riga na shige ma har ina nema in fita. Abinda na faɗi daidai, Ubangiji ta'ala ya sa ya zama hujja garin ba hujja akan mu ba, ya kuma sa ya amfane mu a duniya da lahira. Na ga ga manya-manyan malamai na sun iso a gefe na, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya albarkace mu da abin da za su faɗi. Da wannan nake cewa subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A manya-manyan malamai da suke wannan waje mai albarka, kamar su malam barista manta sunan barista Kamal, da kuma wato ainihin babban malami Sheikh Kakisu Ramadan, da su malam Sheikh Anas Muhammad Idris, muna kuwa barka da zuwa wannan masallaci mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa fuskokinmu a aljanna kamar yadda ya haɗa mu a wannan waje. A gurguje, ni ban kai in zauna a gurin nan ba, wallahi al'azim ban kai matsayi in zauna a gurin nan ba, sai dan cewa an buƙata in zauna a wannan waje in ɗan gabatar da wasu 'yan nasihohi wanda dole za a samu abin faɗa. A gurguje, a taƙaice kuma, saboda manya-manyan malamai da suke wannan waje, akwai bayanai da yawa da za su gabatar wanda dole yana da kyau ya kasance an ba su awanni da yawa, domin wannan maudu'in da aka ɗauko awa 1 ko awa 2, 3, 4, 5 duk ba zai isa ba. In za a kwana ana tattauna wannan maudu'in, lokacin ya riga ya yi kaɗan. ‘Yan uwa masu albarka, a gurguje, kamar yadda malam ya yi bayani, wanda duk abin da ya kamata mu yi bayani akai malam ya riga ya faɗi komai, Allah ya saka masa da alkhairi. Malam ya yi bayani akan alamomin son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da kuma wato ainihin abin da ya kamata a ce mu sani game da annabinmu, annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama. Waɗanda ya kasance suna da'awar suna son manzon Allah, suna tunanin cewa suna son manzon Allah, wanda a zahirin gaskiya ahlus sunna ne masoya manzon Allah na haƙiƙa. Saboda me? Soyayyen manzon Allah abu ne wanda ya kasance idan kana son manzon Allah zaka na ƙoƙarin kana tsabbaka ayyukansa, kana yin abin da ya ce ta hanyar Ƙur'ani ko hadisi. Amma 'yan bid'a me suke yi? Suna yin abin da ya kasance shehunnai suna faɗa ne, ko kuma wasu waliyansu, ko abin da ya kama da haka, wanda ba sa aiwatar da abin da manzon Allah ya yi ko ya ce a yi. Mu sani cewa ‘yan uwa masu albarka, son manzon Allah sallama wajibi ne. Dole ya kasance sai ka so manzon Allah akan kowa na duniya ga baki ɗaya. Sai ka so manzon Allah sama da iyayenka da matayenka da 'ya'yanka, kamar yadda Allah ya faɗa, malam ya karanta ayar: qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasuli wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Malam ya yi bayanin wannan ayar. A taƙaice shine dole ya sai ya kasance ka fi son manzon Allah akan ƴaƴayenka da iyayenka da ƴan uwanka da matayenka, da kuma in akwai wata dukiya da ya kasance ka tara, ko la'alla kana wani business ne, ko ka tara wasu dukiya da kake tsoron wannan kasuwancin kai asara, to dole sai ya kasance ka fi son manzon Allah akan dukkanin waɗannan abubuwa. Sa'an nan daga cikin alamun son manzon Allah shine mai wato ƙoƙarin yin abin da manzon Allah ya faɗa da kuma ƙin yin abin da manzon Allah ya hani, wanda ya kasance dole sai ya kasance duk abin da za ka aiwatar kana da nasi daga ƙur'ani ko daga hadisi. Ba ma ɗaukan magana wani malami ko wani shehi ko wani waliyi, dole sai mun ɗauki magana daga manzon Allah ko daga ƙur'ani, abinda ƙur'ani ya ce shi ake da abinda kuma manzon Allah sallama ya faɗa a hadisi ingantacce. Daga ciki shine abu na biyu shine dole sai ya kasance duk abin da za ka aiwatar sai ka koma ƙur'ani ko hadisi. Bambancin 'yan bid'a da ahlus sunna kenan. Shi ahlus sunna duk abin da zai aiwatar yana ƙoƙarin duba hadisi da wato ainihin ƙur'ani ne. Shi kuma ɗan bid'a yana tuntuɓar ya ji maganar waliyinsa ne ko sheyinsa, wanda kwata-kwata babu ƙur'ani, babu hadisi, babu wani asar tabbatacce. Abin da muke so mu gane har wa yau shine dole ya kasance wato ainihin muna tuntuɓar umarnin manzon Allah a komai namu na rayuwarmu. Dole ya kasance muna ƙoƙarin neman shawara daga ƙur'ani ko daga hadisi a rayuwarmu abin da za mu aiwatar. Sa'an nan daga cikin alamun san manzon Allah sallama shine yin ƙoƙarin yin salati ga manzon Allah. Duk sanda ka ji cewa an ambaci manzon Allah, Zaka sallallahu alaihi wasallama. Wannan na daga cikin alamun son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan malam ya bayani ya ce akwai wato ka ringa shauƙin haɗuwa da manzon Allah sallama, wanda mun jima muna bayani, ni ina ƙoƙarin yin bayanin na a masallacin nan cewa in za mu yi darasi cewa ana ganin manzon Allah ne, wato mutum yana fatan ya burin ya ga manzon Allah a mafarki ba a fili ba. Mun ga labari kwanan nan wani ɗan bid'a ya fito yana ba da magana cewa ana ganin manzon Allah a ko'ina. Duk mun ga wannan jawabi, ya fito ya ce ana ganin manzon Allah a ko'ina, ana ganin sa a duniya. Ya ma ce kai ana ganin Allah a duniya, ana ganin Allah a fili, wanda muka ce wannan ƙarya ne. Muka ce har a busa ƙaho babu wanda zai ga manzon Allah a fili, ko muka ce har a busa a tashi alƙiyama babu wanda zai ga Allah a fili a duniya ne, sai dai a lahira ko aljanna insha Allah. Amma muka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ganin Allah a fili ba, ko muka ce babu wanda zai ga Allah a fili, ku tattauna ku yi magana, kana ganin sa yana ganin ka physically kenan, wannan ba zai yi ba. Saboda me? Manzo Allah sallama ya tabbatar da cewa ana ganin sa a mafarki. Ya ce man ra'ani fil manami faqad ra'ani fa inna shaytana la yatamathalu fi surati. Duk wanda ya ganni a mafarki zai ganni a farke. Ana nufin a duniya, a afuwan kai, a wato a aljanna kenan, ba wai a duniya ba. Kuma sannan ya ce an tambayi ummuna Aisha radiyallahu an tambaye shi kai, yake cewa ake tambaye shin cewa shin kaga ubangijinka, har ra'aita rabbaka, me ya ce? Nurun anna arahu, Allah faske ne, ya za a yi na gan shi? Daka ba a ganin manzon Allah a fili sai dai a mafarki. Sa'an nan muka ce ba a ganin Allah shi ma a duniya. Saboda me? Shi wannan ɗan bid'an sai yake cewa kun san ita bid'a tana da wato ainihin sharri, yasa malam ya ce ita bid'a tana fita ne ba a iya controlling nata, saboda waye malamin ta shugabanta shine shaiɗan. Muka ce ya fito yana cewa abin da yasa ake ganin Allah a duniya a fili, sai ya ba da hujja cewa ai annabi Musa ya buƙaci ga Allah, kuma bai karanta ayar ya ƙarasa ba. Me ya faru a ayar nan shine walamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilayka. Allah me ya ce masa? Qala lan tarani. Yace annabi Musa ya buƙaci ga Allah, ya ce sun yi mitin da Allah ne, ya ce Allah ina son na ganka. Allah me ya ce masa? Lan tarani, ba a taɓa gani na a duniya. Kuma shi ya fito ya ce ana ganin Allah ko ina, wanda wannan ƙarya ne, ba zai yi ba. Sa'an nan muka ce Allah subhanahu wata'ala za a gan shi a aljanna, wanda ‘yan aljanna za su buƙaci su ga Allah ya hijabi a gan shi. Da haka wannan shine wato tafiyar ahlus sunna wal jama'a. Sa'an nan daga ciki shine ka dinga son iyalan manzon Allah sallama, kuma sannan ka dinga son duk wanda manzon Allah yake so. Ahlus sunna ba sa keɓance wasu daga cikin iyalan manzon Allah shi ba sa son su, kowa ana son sa. Iyalan manzon Allah duka ahlul baiti gaba ɗaya duk ana son su, ba ma warewa mu ce wannan muna son su wannan ba a su. Duka sahabban manzon Allah da iyalansa da matayensa, duk wanda yake da alaka da shi babu wanda ba a so, duk ana son kowa. Kuma sannan abu na gaba shine dole ya kasance muka ce sai ka gabatar da son manzon Allah akan kowa a duk mutanen duniya gabaki ɗaya, sai ka gabatar da son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Abu na gaba shine wato in muka duba za mu ga cewa abin da ya faru da Sayyidina Umar radiyallahu anhu, da yake cewa manzon Allah sallama ya Rasulullahi la anta ahabba ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Yake ce masa ya Rasulullahi ina son ka akan komai sai banda kaina. Ya Rasulullahi ina son ka akan kowa akan komai amma banda kaina. Manzon Allah me ya ce masa? Ya ce wallahi baka imani ba ya Umar, har sai ka so ni hatta ma hadda kanka. Daga baya kuma ya zo ya ce ina son ka hatta ma da kaina, hatta min nafsi. Manzo Allah sai ya ce masa al'ana ya Umar, yanzu ne ka imani, bi ma'ana yanzu ne imanin ka ya cika. Daka daga cikin abin da yake sa wato ainihin muna kaucewa daga san manzon Allah sallama, muna kaucewa daga san mu gani cewa alamomin san manzon Allah sallama shine fito da wasu abubuwa addini wanda babu su, ƙoƙarin shigo da wani abu addini wanda da can babu shi, ƙoƙarin aiwatar da abin da ba shi da tabbaci daga hadisi ko daga Ƙur'ani. Daga ciki shine Mun sani cewa ana iya yin guluwi a hanyar wato ainihin sha'anin Allah ko sha'anin manzo Allah sallama, wanda wannan kuskure ne. Manzo Allah ya faɗa hadisi ingantacce cewa la taquruni kama ataratin nasara ibn Maryam, innama ana abd faqulu Abdullahi wa rasuli. Yace kada ku ringa kururuta ni kuna zurfafa cikin yabona, kamar yadda suwa suka yi wa Annabi Isa, na Kirista suka yi wa Annabi Isa, sun ce mai dan Allah, amma sun ce masa shi Allah ne. Manzo Allah ya ce innama ana abdun, ni bawan Allah ne, ku ce min bawan Allah ko manzon Allah su sallama. Da haka za mu gane cewa har wa yau shine idan 'yan bid'a suna abu, yanzu mu duba mu ga abin da ya faru a maulidin bana da aka yi, iskanci kawai aka ringa yi, duk muna gani muna ta gani yana ta yaɗuwa, iskanci aka yi kuru-kuru kowa ya gani, ba ma tsoron faɗa a ko'ina. Da ana maulidin suna abin sa ɓoye, ba wanda ba a wani sha'ani na lalaci ko waye, ana dai ƙarerai da sauransu, amma wannan iskanci aka yi kuru-kuru kowa ya gani. Suna kama 'ya'yan mutane mata da sunan wai maulidi, da sunan son manzon Allah sallama, kuma suna bidiyo suna yaɗa kowa yana gani. Wanda bai kamata ne wannan magana ba, na san Malam Anas da Sheikh Malam Kakisu su za su yi wannan maganar, na sani, wanda ya kamata a ba su lokaci in suka hau kan wannan mimbarin, wato jawabinsu sai ya to za mu gani insha Allah. Muka ce kuma har wa yau idan kana son manzon Allah sallama, dole a cikin al'amuranka za a gani, a cikin ɗabi'unka za a gane cewa wannan yana son manzon Allah sallama. Za a ganka cewa duk abin da manzon Allah ce kai kana yi, baka guluwi, baka bawa manzon Allah siffar Allah, kamar yadda malam ya faɗa yanzu yanzu nan. In ka fito ka ce yanzu manzon Allah bai san gaiwa, sai a ce kai sabo. Dan da baya kaɗan na yi magana da wani bawan Allah da nake bayani akan cewa ba a ganin Allah a fili, ba a ganin manzon Allah a fili. Sai yake cewa ai wannan karama ce, ai wai ganin manzon Allah a fili kwaɗa da shi a unguwarku karama ce, ai ganin Allah a duniya ma yana cikin karama. Wai in suka faɗi wannan ƙarairayin suna cewa ne ai ilimin mutane bai kai nan ba. In ka ji sun ce ma ana kaza wanda kai baka sani ba, ba Qur'ani ba hadisi, sai a ce ilimin ka bai kai nan ba. To wani ilimi ne wanda babu wanda ya san da shi? Wani ilimi ne wanda ba kowa ne ya sani ba? A gurguje yan uwa, muna kanta matafiyar cewa manzon Allah sallama muna ba ma jingina masa abin da baya tare da shi, abin da Allah bai tabbatar ba, bai tabbata a hadisi ba, asar ingantacce. In ka zo ka ce yanzu manzon Allah bai san gaibu ba, sai su ce kayi sabo, kayi rashin kunya. Wanda Allah ya tabbatar cewa manzon Allah ya ce manzon Allah ya yi shela ya faɗa duniya cewa walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhair amma masani su. Yace ka gaya duniya cewa inda a ce ni manzon Allah na san gaibu, da na yawaita aikin alkhairi, kuma da abu mara kyau bai same ni ba. Kuma Allah ya ce masa ka ce qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Duk wannan suna da cewa Allah bai san gaibu ba, manzon Allah ba kuma abin da zai iya wa kansa sai abin da Allah ya ba shi iko ya aiwatar. Daga ciki shine ɓangaren guluwi, shine ka ringa rantsuwa da manzon Allah, wannan ma haramun ne. Ka ce na rantse da manzon Allah kaza, na rantse da Allah kaza, ko ka ce malam da ya bayani ɗazu ɗazun ne ya ce in kana magana ka ce wai an yi duniya don manzon Allah, duk wannan bai inganta ba. Kada kana magana ka ce wai in kana rantsuwa da manzon Allah, na rantse da manzon Allah kaza, na rantse da annabi kaza, duk wannan bai tabbata ba jama'a. Laka lalle mu kiyaye, mu dinga aiwatar da abin da manzon Allah ya ce mu aiwatar, kuma mu ringa hanin, mu ringa kin yin abin da manzon Allah wato ainihin bai yi shi ba. Laka ba zan tsawaita ba, ina addu'a Allah subhanahu wata'ala ya ƙara haɗa fuskokin mu aljanna. Allah subhanahu wata'ala kuma yadda wayannan malamai suka zo wannan unguwa mai albarka, Allah mai da kowa gida lafiya. Malam da ya to daga Zaria, Allah mai da shi gida lafiya. Allah subhanahu wata'ala ya sa albarka a wannan aure. Subhanakallah wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wanda yake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga irin hanyar da yake ɗauka ko siffofin da yake siffanta daga gare su. Insha Allah malamin da za mu saurara shi ne Malam Anas Idris Muhammad, wanda shi ma insha Allah zai Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana alamomin da suke tabbatar da haka. To insha Allah za mu saurara mu Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu nasara da.
To yayi ko? Masha Allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi mana barka da saduwa tare da ku a wannan majalisi mai albarka wanda yau muke babban kamu. Muna shigowa muka tarar dakta ya baza sosai, ana ta shayar da mu bayani dangane da abin da ya shafi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kuma soyayyarsa. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Yan uwa masu albarka, kamar yadda muka sani cewa babu wani jawabi ko bayani da za a yi wa ɗan adam ya ji nutsuwa da daɗi da farin ciki a cikin zuciyarsa sama da bayanin da kai tsaye yake da alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda bani jin dai akwai wani musulmi, kai ba musulmi ba, mutum dai wanda Allah tabaraka wa ta'ala bai tauye shi ta fuskar hankali ba, face yana soyayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wa'anda ba su ba ma musulmi ba ne, amma da suka ji labarin waye manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai da suka so shi. Ba su zamani da shi ba, wasu labarinsa suka ji, amma zuciyarsu ta cika da ƙaunarsa. Ballantana waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala ya musu albarka da rayuwa a cikin al'ummarsa da imani da abin da izo da shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai dai daga cikin bayanan da dokta yayi, Allah ya saka masa da alkhairi, za mu fahimci wani karatu dunkulalle kamar haka, cewa soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ibada ce ta wajibi wacce ba ta tabbata kadai da da'awar baki. Kadai ka buɗe baki ka ce ina son annabi ko ni masoyin annabi sallallahu alaihi wasallama ne, wannan kadai baya wadatar maka, sai an ga waɗansu abubuwa suna bayyana daga gare ka waɗanda za su gasgata wannan da'awa da kake yi ta cewa kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suna buga mana misalai da yawa a waɗansu lokuta, sai su yi mutum misali da iyalinsa da yake tare da ita. Duk yadda matarka za ta yi da'awar tana son ka, amma in ka mata umarni ba za ta bi ba, in ka ce mata ta yi kaza ba za ta yi ba, ba ta yi maka kalamai masu daɗi, ba ta ma biyayya, ba za ka yi da wannan soyayya da take maka ba. To haka malamai suka buɗe babi kamar yadda malam ya kwaranya mana dogayen bayanai akan duk wanda ya yi da'awar ya ce shi masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, to dole ana neman sa da waɗannan abubuwan. Su ne alamun da za su tabbatar da cewa da'awar da ya yi ta cewa shi mai son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, to da'awa ce ta gaskiya, ba ƙarya ike yi ba. Daga ciki malam ya gaya mana cewa akwai biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zama na mutum yana kwaikwayar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarni da shi. In annabi alaihi salam kuma yayi hani daga barin aikata abu, a ga mutum yana ƙoƙarin nisantar aikata wannan abu da manzo Allah sallama yayi hani daga barin aikatawa, ko da ku zuciyarsa tana son wannan abu. An samu daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabi zai je zai tsantsara ado da kwalliya da zobe na zinare. Manzo Allah sallama zai kalla ya ce, me ya haɗa ka da zinare? Cire. Sai kama hannun sahabin ya cire, sai iyar. Da aka dawo aka ce wa sahabin, to ka ɗauka mana, ko mata ka ba ka yi wani amfanin da shi. Sai abin sai i bashi damuwa, ya ce yanzu manzo sallama ya cire abu daga hannuna ka ce in sake ɗaukansa? Ai kwaranar sai ga sahabbai suna ta cire zinare daga hannunsu suna yarwa.
Ba sa buƙata, tunda manzo sallama ya ce kada a yi. Bin sa ake gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Wannan bin shi yake nuna soyayya. Amma ba a cewa ana son manzo Allah sallama kuma ya tabbata da wargi. Duk hauragiyar da za ka yi da sunan cewa soyayyar manzo Allah sallama kake yi, wannan hauragiyar ba za ta tabbatar da soyayyar ba. Akwai wasu da aka samu a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, baiwa Allah ce ta zo tana yin yabo ga ma'aikin Allah. A babin shauƙin ta gare shi da girmamawa, sai take cewa a cikin akwai annabin da ya san me zai faru gobe. Sai ta jingina masa wani haƙƙi wanda yake na Allah ne, sanin gaibu. A take a gurin manzo Allah sallama itaka mata birki, ya ce a'a, dena wannan, bar shi, ci gaba dai da waƙoƙinki da kike, amma wannan haƙƙin ba nawa ba ne, na Allah ne. Manzo sallama sai idakatar da ita, nuni zuwa ga me? Ashe ba wai kai ne kake da damar ka shaci abin da kake so kawai ka zira, kamar yadda wani mai waƙa yake cewa komai na ƙauna idan ka zuba ya zubu. A'a, ba komai ba. Da komai ne da manzo sallama bai dakatar da wannan baiwa Allah ba. Akwai wani shi ma da ya taba gaya manzo sallama irin wannan, masha Allahu wa shi'ita, ya ce abin da Allah ya so ka so. Manzo Allah ya ce kai, aj'altani lillahi niddan. Manzo sallama ya ce me ya same ka, so kake ka mai da ni kini da Allah? Sai i dawo da shi ce ba haka ake man bani in za a so ni. Yadda ake wa manzo Allah sallama biyayya, a yi masa biyayya, a ƙaunace shi, a ƙaunaci duk abin da yake da alaƙa da shi, a so shi da iya wannan abin da ikoyar. Wannan shine abin da magabata suka gadar, shine abin da aka samu daga gurin magabata. Malam ya ta koro mana misali. A ƙarshe-ƙarshen lokuta wajen ƙarni na 4-5 sai aka samar da maulidi, wanda kusan za ka iya cewa a irin waɗannan lokutan shine abin da ake ta tallatawa, ake ta yaɗawa, kuma waɗansu masu son zuciya suka mai da shi kamar shine wani ma'auni. Idan ana son a gane mai son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama to a gan shi yana maulidi. Idan ba a son a gane mai son manzo sallama kuma to a ga baya maulidi. Wannan ba ƙaramin zalunci ba ne ba, ba daidai ba ne ba, dan ya fi kusa mafi adalci in za ka raɗa masa suna ka ce da shi zalunci ne. Tun lokacin da aka fara shi ake inkarinsa, kuma abin mamaki tun da ake inkarin nasa, tun daga aka faro can sama har aka yi ƙasa zamanin su Suyuti, su Muhammad ibn Alawi al-Maliki, ba a taɓa samun wanda lokacin da izo raddi wa wa'anda ba sa yi ba ya kira wusa cewa rashin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya sa su ba sa yi ba, sai da aka fara shigowa irin wa'annan zamunan. Amma da a ce lokacin da ake yin karatu ne zalla ba a hauragiya, dan wani sai ashar kawai shi ya iya hujja kenan, wani sai izagi, amma kuma ba haka ba ne. Abin da nake son na gaya mana a dunkule saboda yanayin lokaci shine, waɗanda asalin wannan bikin na maulidi ya gangaro daga gurinsu su ne iyayensa, su suka yanke masa cibiya, da yake su malamai ne ba 'yan son zuciya ba ne ba, tabbatar da shi suke, ƙarfafarsa suke yi a littattafansu. Amma duk wanda izo zai bayani a kansa sai ya gaya maka sunan maulidi na yanka, sai ya ce da kai maulidin nan bida'a ne, babban malami kuma yana yi, amma in ya tashi bayani sai ce da kai eh ga maulidin nan bida'a ce amma mai kyau. Kaga wannan ai ya huta sheka. Amma a yanzu akwai wanda idan ka ce maulidi bida'a ne sai ta da jijiyar wuyansa gabaki ɗaya sai ta miƙe tsaye. Bai san waɗanda kuma suka yanke cibiyarsa sun riga sun faɗa masa wannan sunan ba. Misali za mu bayar a taƙaice biyu uku haka. Daga ciki da akwai Malam Ibn Hajar Al-Haitami, kamar yadda Ali ibn Ibrahim Al-Halabi ya kawo a cikin littafinsa Asiratul Halabiyya, juz'insa na farko, shafi na 123, yake cewa da yake nakaltowa kenan daga Al-Haitami, ya ce wal hasilu anna al-bid'ata al-hasana muttafaqun ala nudbiha. Yace abinda muke son mu gaya maka a dogon zancen nan da muka koro shine ita bid'a mai kyau, kaji sunanta, annal bid'ata al-hasana, cewa biɗa mai kyau muttafaqun ala nudbiha, Ai malamai sun yi ittifaki akan cewa yinta yana da ɗan kyau. Sai ya ce wa amalul maulidi wajtima'un nasi lahu kadhalika. Sai ya ce to maulidi da kaga muna yi da kuma tara mutane da ake yi gurin yin sa, shi ma a haka yake, bid'atun hasana. Yace bid'a ce mun yarda, amma kuma mai kyau. Wannan bai adalci ba? Yayi adalci. Malami na biyu akwai Abu Shama, sunansa Abul Qasim Shihabuddin Abdurrahman ibn Ismail ad-Dimashqi, ya rasu shekara ta 665. A cikin littafinsa Al-Ba'ith fi inkari bida'i wal hawadith, a farko farkonsa shafi na 23, ga abin da yake cewa: wa min ahsani mabtudi'a fi zamanina hadha. Kaji yace daga cikin mafi kyawun abin da aka kirkiro na bid'a. Shi san da ike wannan maganar ya rasu shekara ta 665, suna raye lokacin da aka fara maulidi a duniya. Sai yake ba da labari a cikin wannan littafin nasa, ya ce daga cikin mafi kyawun abin da aka ƙirƙiro na bid'a a wannan zamanin namu, ma kana yuf'alu bi madinati Irbil. Ya ce shi ne abin da ake a wancan garin na Irbil. Kaga shi ma ya gaya maka menene sunan abin, albida. Kuma ya gaya maka a zamanin mu ɗin nan aka ƙirƙire shi, amma bid'a ce amma mai kyau. Malami na uku shine Malam Ibn Hajar al-Asqalani. Malam Ibn Hajar, kamar yadda Suyuti ya rawaito a cikin, ya nakalto a cikin Alhawi lil Fatawi, a juz'insa na farko shafi na 229. Malam Ibn Hajar ya rasu shekara ta 852. Ga abin da yake cewa: aslu amalil maulidi biɗa. Kariya fa yake bashi, tabbatar da shi yake so zai yi, amma sai ya faɗa ya ce asalinsa biɗa ce, lam tunqal an ahadin min as-salaf salih, ba a nakalto shi daga ɗaya cikin magabata na ƙwarai ba, min al-quruni thalatha, daga cikin karnin Annabi sallallahu alaihi wasallama da karnin tabi'ai da karnin atba'ut tabi'in. Ibn Hajar ya ce asalin abin nan fa jama'a biɗa ne, ba a nakalto shi daga gurin wannan alqurunul mufaddala ba. Kamar yadda na ji wani makareci yana karatu yana cewa wai al-Imamu Shafi'i ya tabbatar a cikin littafinsa Al'ummu cewa maulidi mustahabbi ne. Abin dariya, na kusa da shi kuma sai kabbara suke suna dariya. Shi yasa ɗazu a magana ta nace lokacin da ake ilimi, lokacin da malamai ne suke yin magana, kaga gaskiya suke faɗa. Wannan duk masu yi ne da muke faɗa su. Ya ce asalin abin nan biɗa ne. Haka al'imamu Suyuti shi ma a cikin Husnul Maqsid, shi ma da izo zai tabbatar, kaga kariya ake sanya bawa abin kuma ya raddi wa Tajuddin al-Fakihani, amma da yazo sai da ya tabbatar, ya ce abin nan farkon wanda ya fara kirkirarsa shine al-Malikul Muzaffar. Kaga lokacin da ake tafiya da adalci kenan da abin da yake ne. Akwai ɗaya daga cikin malamai ana cewa da shi Malam Ibn Alawi al-Maliki, yana da wata risala ai karama ce, na zo da ita nan. Ita ma abin da ya tabbatar a ciki, yawwa ka ganta nan, wannan Albayan wa Ta'arif, a shafinsa na 13 zuwa shafinsa na 14, sai da ya lissafo kusan jerin malamai sun kai kusan guda 8 ko 9. Farko shi a kankin kansa ya nakalto wannan magana ta Ibn Hajar al-Asqalani, ya ce maulidi bida'a ne amma dai mai kyau. Sai kuma ya ce da yawa daga cikin malamai sun haɗu akan cewa maulidin nan bida'a ne amma mai kyau. To anan ne fa sai ringa jero sunayen kuma malamai. Mu gane malaman duka da ake kawowa yadda shi Ibn Alawi ya faɗa sun yadda maulidin nan menene? Biɗa ne. To me yasa a yau waɗansu idan aka ce maulidin biɗa ne kuma suke jin haushi? Daga cikin malamai akwai Shehu Usmanu Dan Fodiyo. Kaga in aka ce Shehu Dan Fodiyo dai ai magana ta kare dai a dai garin nan dai kan ko. A cikin littafin Ihya'us Sunna shafinsa na 105 ga wata magana da yake cewa: fa in qulta, idan ka tambaye ni ka ce a matsayina na Shehu Usman Dan Fodiyo, fama hukumu man amila ta'aman faqat, shin menene hukuncin wanda ya dafa abinci kawai fi yaumil maulidi, a ranar da ake maulidi, kawai shi abin da yayi bai kira DJ ba, bai kira maza da mata an cakuɗa su ba, shi abinci kawai ya dafa, wana wa bihil maulida, Sai yayi nufin wannan dafa abincin saboda murnar zuwan lokacin maulidi ne. Wada'a ilaihi al-ikhwan, sai ya kirawo yan uwa ya ce abu a ci abinci a yi murna lokacin maulidi ya zo. Ma'a salamatihi min kulli ma'asiyatin, tare da wannan gayyar to wannan abincin da ya kira abu a ci ya kuɓuta daga dukkanin sabo. Wanda wannan zai ƙara mai da kai ga waɗansu gaɓoɓin maganganu a cikin maganganun malaman da suke halatta maulidi, zaka ji suna cewa in ya kuɓuta daga sabo, kamar yadda Sheikh Ibrahim yake ambata a cikin Sa'adatul Anam. Saboda tun a wancan lokacin da kaji suna faɗa in kalamin kulli ma'asiya, ma'ana tun a wancan lokacin ana yin sa tare da ma'asiya. Sai ce to cin dan Allah dan Fodiyo ba mu fatawa, kawai ni ne da lokacin maulidi ya zo iya abin da ne abinci na dafa na kirawo yan uwa aka ci, iya ta kenan. To sai ya ce qultu, ni Shehu dan Fodiyo ga abin da zan ce, innahu bid'atun makaruha. Ya ce bid'a ce a bar kyama. Shehu Usman dan Fodiyo yanzu kawai sai wani ya ce Shehu Usman dan Fodiyo baya san annabi. In ka ji ana wannan wargi ne, amma ba magana karatu ake ba. Dama in mutum ya fito zai yi wargi, barinsa za ka iya wargi. Amma idan karatu za a yi, dole ba zai faɗi wannan hayaniyar da yake yi ba. Shi ko musulmi Allah Tabaraka wa ta'ala ya wanke kwakwalwarsa daga gidadanci. Abin da ake magana ake yayi a duniya malam ilimi ne. Kaga mutum da hankalinsa da shekarunsa da wayewarsa, wai a zo a zaunar da shi a gaya mai jahilci kuma ya yadda ya tafi. Haba dan Allah, ai wani abun ma ba sai an gaya maka ba. Ai yanzu ka gane ni da na zo zan gaya maka wani abu da ya shafi addini, kai ka san Allah bai aiko maka ni ba, ni ba annabinka ba ne, a kabarinka ba za a tambaye ka game da ni ba ran kiyama ba. To me yasa zan gaya maka son zuciyata kuma ka karɓa? Lokacin da za a yi maka tambaye kabari ba zan kama agaji ba. Lokacin da ka kauce sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za a hukunta ka, bana nan lokacin. Dan haka iya wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko maka shine waye? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da zaka yi da sunan bautar Allah ko neman kusanci zuwa ga Allah ya kasance yana da alaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kai tsaye, kuma Allah ya baka hankalin da zaka gane. Yanzu wannan Shehu Usmanu dan Fodiyo ne, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara masa rahama, shine ya faɗi wannan magana. Ya ce wannan niyyar kaɗai da aka yi ta da shi, wallahi tallahi ta mai da shi ya zama bidi'a makaruha. To abin da zai baka mamaki akan wannan gabar shine malamai dukkan sununsu sun yarda cewa, kamar yadda muka kawo, malamai ba 'yan son zuciya ba, sun yarda cewa maulidi bid'a ne, amma mai kyau. Ya za a samu bid'a mai kyau? Shine abin da musulmi ya kamata farko, saboda tun a cikin arba'una hadis tun mun yi shi tun muna islamiyya, an biya mana ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa da bakinsa mai tsarki da daraja, ya ce dukkan bid'a ɓata ce. Yau sai wani zo ce ga wata bid'a amma mai kyau, ai ya kamata in ɗan tsaya ai in ce a'a, wai ba annabi ya ce duka ce ɓata ba? To ya aka samu wata kuma me ya zo ito ga ce wata? Ya kamata ka ban dalili me ito ga ce wata. Waccan magana ta duka ɗin annabi ne ya faɗe ta. To akwai wata kuma da ba haka ba, ya kamata wanda zai faɗa in auna maganarsa da ta wanda ice dukan ce mara kyau, sai ne wa kaina hukunci da shi. Allah ya ba mu hankalin da ya kamata mu dinga gane abubuwa a zahirinsu. Shi yasa malam Ibn Rajab al-Hanbali a cikin Jami'ul Ulum wal Hikam lokacin da izo sharhin wannan hadisin na al-Irbad ibn Sariya, ƙarƙashin wannan gabar malam yake cewa wa qauluhu sallallahu alaihi wa sallama, bayani dangane da faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kullu bid'atin dalala, dukkan bid'a bata ce, sai ya ce min jawami'il kalim. Wannan yana daga cikin dunkulallun kalmomi da Allah ya kimsa wa manzon Allah su na baiwa. Manzon Allah ya faɗi magana dunkulalliya layi ɗaya kaga ta ƙunshi komai. Sai ya ce to wannan kalmar ta manzon Allah tana ciki, ta ƙunshi dukkanin wani abu. Sai ya ce la yakhruju anhu shay, ya ce ba wani abu da ike fita daga cikin wannan kalmar ta kullu bid'atin dalala. Ya ce ta ƙunshi dukkanin wata bid'a. Wa huwa aslun min usuliddin.
Yace wannan ka'idar kuma da manzo Allah ya faɗa, yace asali ce daga cikin asalan addini. Wa huwa shabihun bi qawlihi sallallahu alaihi wasallama man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Yace a jinsin wannan magana ce ta manzo sallama da yace duk wanda ya kirkiri wani abu a cikin addinin mu, a cikin addini ba a cikin rayuwa ba. Ko ne da yazo yana magana akan bid'ar sai ya ce wa yace ka dinga sai da tattasai, wa yace ka kalli talabijin? Ai sai idan abin yana da alaka da addini. Shine maganar manzo sallama ko yace man ahdatha fi amrina, cikin addinin nan namu, fa huwa rad. To shine sai malai yake cewa fa kullu man ahdatha shay'an, duk wanda ya kirkiri wani abu, wa nasabahu ila addini, kuma ya nasabta shi zuwa ga addini. Kaji doka. In ka koma cikin Husnul Maqsid na Suyuti da yake tabbatar da maulidi, zaka ji ya ce maliku wannan almalikul muzaffar shi ya fara kirkirarsa, sannan da ya kirkire shi sai ya niyyanci kusantar Allah da shi. Kaga ya shigar da shi cikin ina? Cikin addini. Sai ya ce wa nasabahu ila addini wa lam yakul lahu aslun min addini yarji'u ilaihi, kuma ba shi da wani asali na addini da yake komawa zuwa gare shi. Kamar da Sayyidina Umar lokacin da yace ni'matul bid'atu hadhi, to akwai kuma hadisi da aka tabbata ma sallama ya taba yin wannan sallar jam'i din, kaga yana da asali da zai koma. Amma wani abu da zaka kirkira don wasu suna kawo shi ba ga ƙarshen wannan kabar, ai yana da asali da yake koma zuwa gare shi, ba haka ake nufi ba yadda suke faɗa cewa to ambaton annabi ne ba kyau. A'a, yanzu ai mun yi ittifaki akan cewa zikiri ai abu ne mai kyau, Allah ya yi izini da shi ko Allah sallama ya yi izini ya koyar ni ambatan Allah tabaraka wa ta'ala. Amma wata ran da waɗansu suka haɗu suka yi gungu a masallaci suna yin zikiri tare, wannan zai ce ku yi hallilu mi'a, ku yi hailala 100, sabbihu mi'a. Abdullahi dan Mas'ud ya zo masallacin ya tashe su, yana zuwa ya ce da su, ya aka yi kuka yi saurin halaka haka? Abdullahi dan Mas'ud zikiri fa suke, yanzu ka ce zikiri ba shi da asali addini, ashe ba waccan ma'anar da suke bayarwa ake nufi ba. Ya ce da su wallahi kun zo da baƙar bidi'a, ko dai ku 'yan bidi'a ne ko kuma kuna da'awar kun wuce sahabban manzan Allah a ilimi, saboda zikiri da irin wannan yanayin ba rawaito shi daga annabi ba. Sai ya zo itashe su ya ce ku tashi. Suka ce wallahi mu alheri muke nufi. Sai ya ce to mutum nawa ne suke neman alheri amma kuma ba su same shi ba. Wannan dole sai ka yi wannan biyayya. To shine mala yake cewa waddinu bari'un minhu. To duk wanda yi wannan abu ya kirkira abu ya sa shi addini, to addini babu ruwansa da wannan abun. Wa sawa'un fi dhalika fi masail al-i'tiqadati, yace wannan abun yana shiga cikin matsalolin aqida ne ko na aiki na zahiri ko na baɗini. Duk wani babi in dai abu ne aka kirkire shi aka sa shi addini, yace Allah ba ruwansa da wannan abun, manzon Allah ma babu ruwansa da wannan abun. Haka wannan karatu kenan, amma ba hauragiya ba hayaniya ba. Malam ya ce mun ga lokaci yayi, don haka abin da kawai zan faɗa na ƙarshe shine gaɓar ƙarshe kenan, zan rufe komai sai mu magana ta ɗaya akan abin da aka yi a maulidin bana. Abubuwan suna da yawa, amma mafi kusanci mun ga yadda aka dinga baɗala ko abubuwan da ba a taɓa yin su ba ma a maulidan da aka yi a baya. Kaga maza da mata ana abubuwa na rashin kirki. Waɗansu sun fito sun ce wannan abun fa ba shi da alaƙa da maulidi, wannan abun ba maulidi ba ne ba, ƙarya ne. Sai muka ce musu ba haka ba ne, a cikin littattafai an ce ai hakan ma ba laifi ba ne. Wannan abun da kake gani, kaga duk mai hankali da in ya kalla zai ce anya annabi ya koyar da wannan, anya annabi zai farin ciki da wannan abun da ake turawa a waya, mata suna yi da maza. Idan ka ɗauki littafin Kashiful Ilbas na Sheikh Ibrahim Inyas, shafi na 120 zuwa shafi na 121, a dai aka ce Shehu Ibrahim ai an kammale ai ko, kuma mun faɗi littafi mun faɗi shafi ko, kaga za ka iya komawa za ka gani. Abinda aka ba da labari shine da akwai wani shehi ana cewa da shi Malam Ahmadul Badawi. To Malam Ahmadul Badawi yana yin maulidi. To a maulidinsa ana cakuɗa maza da mata, ana irin waɗannan abubuwan. Waliyi ne babba, kusan zai wahala ka samu wani littafi da aka yi tarjamar waliyai ba a sa sunansa ba. To sai suka zo, sai wani ya yi inkari, ya ce gaskiya aka rama kallahu, Abin da ake na cakuɗa maza da mata a gurin maulidin nan wallahi bai dace ba, haramun ne. Malam, hukuncin da aka yi bawon Allah nan kawai sai aka zare masa imani, sai aka yi mai salbin salbus ke ce masa. Bara ka ji abin mamaki. Ya ce wa akhbarani shaykhuna ash-Shanawi, ya ce kuma shehinmu ash-Shanawi ya ba mu labari anna shaksan, cewa wani mutum ankara hudura maulidi Sayyidi Ahmad al-Badawi, ya yi inkarin zuwa gurin maulidin Malam Ahmad al-Badawi, a fasuliba imanuhu, kawai sai aka zare imaninsa. Falam takun sha'aratun minhu tahinnu ila al-islam. Da aka zare imaninsa sai ya zamana daidai da ƙwayar komayya, shine aka yi misali da gashi, aka ce ko silin gashi a jikinsa ya daina karkata zuwa ga addinin musulunci, ma'ana gaba ɗayansa sai koma kafiri. Bawan Allah nan me yayi inkari? Yayi inkarin zuwa gurin maulidin Ahmadul Badawi, sai aka zare masa imani. Da ya ga ya dawo kafiri ba imani, fasta gatha bi Sayyidi Ahmad, sai ya je gurin Malam Ahmad, sai ya nemi agaji a gurinsa, ya ce malam a taimaka damun da imani na, na da kafiri. Faƙala sai ya ce bi sharti Allah ta'uda, ya ce amma da sharaɗi ɗaya za mu dama da imaninka. Kaga imanin wasu ne suke cirewa su dawo da mutum shi. Kaga imani Allah ne yake ba da imani ai ko? Ya ce bi sharti Allah ta'uda, ya ce to mun yadda za mu da maka da imaninka, amma da sharaɗin kada ka sake dawowa ka ƙara yin inkarin maulidin Malam Ahmadu Badawi. Faƙala na'am, ya ce na yadda. To faradda alaihi thawba imani, sai dawo masa da imaninsa. Thumma qala, to bayan ya dawo mai da imanin nasa ai an gama kes, kawai sai sake cewa da shi kai zo nan, ma za tunkiru, me ma kake inkari ma a maulidin nasa ne ma, me damuwa ka da shi? Sai ya ce ikhtilatur rijali bin nisa, sai ya ce cakuɗa maza da mata da ake yi ai bai kamata ba. Sai faƙala Sayyidi Ahmad, sai Malam Ahmad ya ce da shi zalika waqi'un fit tawafi, ai wannan ma a dawafin aikin haji ana yi. Walam yamna minhu ahad, kuma ba taɓa jin wani ya fito ya ce a daina zuwa a yi dawafi saboda maza da ya ce a daina yin dawafi ba saboda maza da mata suna cikurkuɗa su cakuɗe su gauraye. Ya ce to tun da yana yi ana yi a dawafi, a maulidi ma in kaga an haɗe maza da mata ana cakuɗewa shi ma ba laifi ba ne ba. Da Allah yanzu wanda suka zo suka cakuɗe ba su da dalili? A ƙa'ida ma an kai inkarin wannan abu ma sai a cire ma imani a gurinsu.
To manyan ma suna yi, tsaya ka ji wannan matar da Allah.
To malam ya ce ga wata mata.
Manyan ma suna yi.
Allah ya sada mu da alkhairin da ke cikinsa, sharrin da ke cikinsa Allah ya tsare mu da shi.
Wannan to kuna ji ba?
Akwai wani abu da yake faruwa a cikin ɗariƙar Tijjaniya. Wanda abin ya daɗe, ban taɓa experiencing abin nan a rayuwata ba sai 2014 maulidin ƙasa a Gombe.
Wani abin mamaki ne shi ma wannan.
Na da ban zan iya yin maulidi ba saboda ban da wa'inda zan tafi da su in group. Sai daga baya sai na zo na yi shawara na ce kawai let me go. Lokacin da na shiga Gombe dare ya yi kusan 1:30 na dare saboda hold up ɗin da ke hanya. So sai irin muka yi waya da wasu sai suka ce mun ai Maryam mun shigo tun ɗazu muna gidan annabin Gombe. Sai na ce annabin Gombe? Aka ce eh. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So yanda irin ni na je gidan na same su, duk wanda ya zo sai in ga an rungume shi an yaya ne, ni ma an to za a rungume, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un saboda mutumin dattijo ne ga gemu.
To malam wannan abin da yana dai da tsayi. Wata ce aka kai ta gidan annabin Gombe da ta je maulidi, daga ƙarshe ina ji clip ne ya ɗan taɓa yin yawo kwanakin baya, da aka sauke ta a gidan wani shehi a Gombe da suka je maulidi, kuma aka ce da su 'yan mata ne duk sai an zazzagaya su an musu wannan cakuɗe ɗaya ne ɗin. Ka gani? Kuma manyan ne za su yi shi wannan aikin. So kaga bai da za a yi wannan abin ya zama shine ma'aunin da za a gane mai san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma bai kamata mutane su dinga bari ana musu wasa da kwakwalensu ba. Amma dai alhamdulillah Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba al'umma fahimta, kuma yanzu komai yana ta ƙara bayyana gare mu. Fatan mu Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya kuma ya ba mu ikon kauce mata, ya daɗe mu, ya ƙare mu, ya tabbatar da mu a cikin soyayya da ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Da yin biyayya gare shi da kaucewa hanace-hanacensa. Mu rayu a haka, mu mutu a haka, mu tashi a haka, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Zauna, zauna kawai. Ta yi ka tafi. Ni kalma biyu zan. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa musulmi, kusan mun saurari lakca ta manya-manyan malamai guda uku, kuma alhamdulillah duk abin da za a faɗa sai dai a maimaita. Sun gaya mana abubuwa waɗanda za su taɓa zuciyarmu dangane da soyayyar manzon Allah yadda take. Sun gaya mana dangane da wasu abubuwa da aka ƙirƙiro a musulunci wanda musulunci bai da alaƙa da su. Ni abin da zan faɗa kawai ma'auni ne guda ɗaya ya kamata duk wani musulmi ya sa zuciyarsa, ya sa hankalinsa, ya sa tunaninsa, ya sa iliminsa, ya zamto yana auna wannan abin don ya fahimci wannan gaskiya ne, wannan ƙarya ne, wannan sunna ne, wannan bid'a ne. Mu lura, 'yan bid'a kullum abin da suke mana a cikin addini shine su kawo shubha, shubha wanda za su karkatar da zuciyar mutane don su danne su a cikin bid'an nan su ci gaba da tafiya akan bid'a. Kuma dama Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana, yace huwa allazi anzala alaykal kitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat. Sai ya ce fa ammal ladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Wato yanda idan muka lura za mu ga duk wanda yake karkatacce bid'arsa ba zai barta ba sai ya nemo mata wata shubha wacce zai raba ta da ita, kai kuma da wannan shubhar za a danne ka. To babban abin da za ka fitar da cewa wannan abin bid'a ne, yanzu kuna jin yadda malam ya karanto mana littattafai, ga Shehu Dan Fodiyo, ga Ibn Hajar, ga su Imamu Suyuti, duk an karanto mana. Shi Shehu Dan Fodiyo ya faɗi cewa shi wannan maulidi idan ya wofinta da duk wani abu na ƙazance-ƙazance, kawai a zauna a ci abinci, a karanta siran manzon Allah, a yi karatun Alƙur'ani, sai ce bid'a ce makaruha. Wannan haka ya rubuta a cikin littafinsa. Amma duk da haka sai da aka samu wani ɗan bid'a ya ce wai Ɗan Fodiyo ya yarda da maulidi. Sabida me? Suna jin zafin wannan maganar da Ɗan Fodiyo ya faɗa ya ajiye ta a cikin littafinsa, ba za ta gogu ba. Akwai wanda ma na ji shi ya ce wai dassi aka yi wa Ɗan Fodiyo, ba shi ya faɗi wannan ba. To wannan shubuhar 'yan bid'a kenan, ya kamata mu fahimci wannan. Sannan malam ya karanto mana cewa su kansu waɗanda suka halatta maulidin, wanda za ka ga duk bayanin ɗan bid'a idan zai magana akan maulidi to zai kawo maka ya ce Ibn Hajar ya yadda da shi, Ibn Hajar Haitami, Imamu Suyuti, duk waɗannan malamai sun musu raddi akan abin da suka faɗa. Kuma su ma ɗin ba za ka samu wani waje da suka keɓance suna yin maulidin ba. A'a, sun ga maulidin ne sai suka ɗan ƙoƙarin yi masa wata kwalliya, kuma likulli jawadin kabuwa. Su malamai maganganunsu ba su ne hujja ba, a'a, su maganganunsa ake kalla a nema musu hujja. Yanzu idan ka ce magana Ibn Hajar, nemo mata hujja na cewa maulidi Ya halatta, bid'a ce hasana, ba za ka iya nemo mata ba. Kaga ya tabbatar da cewa bid'a ce. To amma inda ake ta taɓurza ɗin, bid'a hasana tana ina? Ba za ka samo ta ba. Wannan maganan mako sai na ce maka da Imamu Ibn Hajar al-Asqalani da shi da Imamu Malik, wane ne zaka ce a kan gaba wajen ka karɓi addini? Dole zaka ce min Imamu Malik ko? To Imamu Malik da kansa ya ce yake faɗa, kamar yadda Imamu Shatibi ya kawo a cikin al-I'tisam, yake cewa Imamu Malik ya faɗa, ya ce man ibtada'a fil Islami bid'atan yaraha hasanatan faqad za'ama anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam khana risala. Yace duk wanda ya kirkiri bid'a, ya ce mata kuma wannan bid'ar mai kyau ce. Wannan ya haɗar da Ibn Hajar ko bai haɗar da shi ba? Ya haɗar da Imamu Suyuti ko bai haɗar da shi ba? Tunda sun ce mai kyau ce, ya ce kowace bid'a, ya ce to ya raya cewa ya raya ɗin nan ai kala ne, ya ce annan nabiya, lalle manzon Allah ya yi ha'inci a cikin saƙon da aka bashi. Sai ce abin da ya sa, saboda Allah ya faɗa ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Yace fama lam yakun yawma idhin dinan fala yakunu al-yawma dinan. Yace duk abin da bai zama addini a wancan zamanin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, to a yanzu ba zai taba zama addini ba. Shi yasa Jabir yake cewa kullu ibadatin lam yata'abbad biha ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fala tata'abbadu biha. Kowace ibada kaga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba su ibada da wannan abun ba, to ku kada ku shiga ku ibada da wannan abun, ku tsaya irin na sahabbai. Fa innal awwala lam yada' lil akhir maqala. Na farkon ba su bar wani abu ba sai da suka fayyace komai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fayyace mana komai, haka sahabbai suka faɗa, suka ce kai har san yanda za mu shiga ban ɗaki, ban ɗaki fa, yanda za mu shiga ban ɗaki mai tsarki, manzon Allah sai da ya gaya mana. Ya ce har tsuntsu da yake walwalawa a sama sai da manzon Allah ya ba mu labari akan sa. Me manzon Allah ya bari? Ba abin da manzon Allah ya bari. Kuma ya faɗa ya ce ala hal ballag Allahumma fashhad, tunda Allah ya ce masa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata. Shi yasa kaga magana ce ta Imam Malik magana ce mai ƙarfi, babu wata magana da za ta iya ture ta. Ba wai dan shi Imam Malik ba ne, a'a, magana tasa muka kalla. Shi ma Ibn Hajar maganarsa muka kalla, sai muka ce ta Imam Malik ta fi taka ƙarfi da hujja. Saboda haka magana bid'a mai kyau ko kuma abin nan duk bata zo ba a cikin addinin musulunci. Allah subhanahu wata'ala ce am lahum shuraka shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. Wannan ayar tana magana ne fa akan bid'a ma fa. Shin kuna da wasu ababen tarayya da suke shar'anta muku addini wanda manzon Allah subhanahu wata'ala bai izini akai ba? Yanzu an ce kawo inda Allah ya izini akan maulidi, wallahi ba ka iya kawowa ba. To tsaya na gaya muku, duk abin da 'yan bid'a suke yi, wata dabara da suke, kaga duk wannan rikicin da ake ko sun fahimci cewa magana su Ibn Hajar da su Imamu Suyuti ba ta yi musu daidai ba, saboda sun ce bid'a ce amma hasana. Ba haka suka zo ba, so suke su ce maulidin sunna ne. To sai aka samu wasu sai suka yi fitar kafa, sai ka ji dan bid'a ya ce maka wai Allah ne ya fara maulidi. Ko ba ku taba ji ba? Wai Allah shi ya fara maulidi. Sai kuma ka ji wani ya ce ai shi ya gano a manzon Allah shi ya fara yau kansa maulidi. Ka duba fa, wai manzon Allah ya fara yau kansa maulidi. Sai ka ji wani ya zo ya ce ai an yi maulidi a zamanin, sai ka ji ya kirkiro ya ce an yi maulidi a zamanin manzon Allah, ko kuma an yi abin nan bayan duk waɗanda kuka yi koyi da su kuke ƙoƙarin buga hujja a kansu sun ce tabbas zamanin manzon Allah ba a yi ba. Amma yanzu kaga ɗan bid'a ya ƙetare, ya wuce gona da iri, ya je yana da wani ƙiyase-ƙiyase da wasu abubuwa, ƙiyasin wanda yake fasid, wanda ya fara ƙiyasi fasidi A cikin addini wanda ya fara kiyasi fasidi shine shaidan, Iblis ne shi ya fara kiyasi fasidi. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ce wa mala'iku, wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Lokacin da mala'iku suka yi sujjada, shi kuma Iblis sai ya ƙi yin sujjada. Da ya ƙi yin sujjada sai ya kawo dalili. Ya ce dalili, ƙala ana khairun minhu khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tin. Shine dalilinsa, abin da yasa ban yi masa sujjada ba, na fi shi. Ka halicce ni da wuta, da wuta, shi kuma ka halicce shi da yumɓu. Kaga sai ya kiyasi. Wannan kiyasin da yayi wai cewa tunda an ce bai yi sujjada ba ga dalilinsa, kaga wannan kiyasi fasidul i'tibar. To amma dan bid'a zaka ga duk irin waɗannan kiyase-kiyasan yake yi akan maulidi. Na so inda a ce lokaci ya bamu dama, akwai duk dalilan da suke kawowa a maulidi wajen guda 9, duk da zan kawo ku ga yadda malamai suka baje su da hujja da dalili, ba wani dalili da suka kawo wanda ya motsi. To amma a ƙarshe abin da nake so na gaya muku tun farkon magana ta da na faɗa shine, ya kamata ku kalli bid'a yadda take caccanjawa. Duk wani abin da ba addini ba ne, to za ka ga mutalawwin, yana ɗaukan canje-canje. Wannan ya yi kaza. Yanzu ka kalli maulidi, wani da maulidin nan ya shigo a farkon wata ya yi shi, wani ma taron watan ya yi, akwai masu taron wata, wani kuma a farkon wata ya yi, wani ya yi a tsakiya, wani ya yi a ƙarshe, kai wani kuma zai yi na rakiyar wata. To ka gaya min waye daidai. Wani da ya tashi maulidin zagaye yayi yana kiɗa, wani zama ya a masallaci yana ta karatu, wani waƙa ya ta yi, wani ɗan wato ɗan bungalo ne na annabi ya shige wata shiga wacce zai ɗau hankalin mutane yana rawa, wani cakuɗa maza da mata aka yi. Shin a cikin wannan waye daidai? Me ya jawo haka? Bid'a. Sabida tsaya na gaya muku, wanda yake taro a masallaci ya karanta alkur'ani, a karanta sira annabi, a karanta kaza, ba shine dama dama ba? Wanda Ibn Fodiyo yace shine bid'a makaruha. To idan ya kalli mai zagaye yana kiɗe kiɗe yace wai kai wa yace kai wannan, shi ma zai kalle shi yace kai wa yace kai taka. Wannan shine ka'ida. Ai kai da ka zauna a masallaci wa yace kai? Ba wanda yace kai ko to ni ma ƙyale ne abin da na ga dama. Ita bid'a ba ta da me shi. Shegiya ce, wallahi shegiya ce, ba ta da me shi, ba ta da uba. Sunna ce take da uba. Yanzu idan na tashi a nan wajen, ba za mu yi sallar isha yanzu ba, sai kawai na tashi na ce ba zan muku sallar, in zan yi sallar isha duk a sirrance zan yi, za ku yi min subhanallahi, saboda mai duk ba haka ake yi ba, sunna ne. Amma ita bid'a ba ta da me shi. Yanzu haka in na ga dama maulidina in na tashi yi, sai na zo da wani sabon salo, kuma ya ɗau ido, kuma na yi daidai, kuma a jinjina min. Yi sai a yi shi a tsugune. To wannan ka'idar abin da ya kamata ka lura da duk wata bid'a mutalawwina ce, caccanjawa take, ba ta zama waje ɗaya, ba za ta taɓa zama waje ɗaya ba. Kuma wallahi babu wanda ya isa bid'a idan ta fashe ya iya tarota. Yanzu ka gaya mun waɗanda suke suwaye shugabannin maulidi a nan garin, ko ma suwaye faɗe su duk a tara su, ka ce ku hana wannan kaɗe-kaɗen da gwatsan da mata suke, wallahi ba su isa ba. Ai sun shayi a rediyo su ce a daina kaza da kaza, an daina. Ai waɗanda suke yi sun san cewa ku ɗin da kuke yi kuma ba a sa ku ba, mu ma ba za ku samu ba, ba za ku hana mu ba. Tunda kuma ba a sa ku ba, ba mai sawa ba mai hanawa, to haka abin zai tafi. Dan fauda ce. Don wani malami yake cewa lan yusliha qaumun fawda la surata lahum ko wala surata idza juhalahum sadu. To ai fauda ce, in kana neman fauda ka samu bid'a, to ƙarshen fauda kenan. Ba wani wanda yake jagorantar ta, ba wani wanda yake jagorantar ta, ba ta da jagora, kuma ba ta da wani sanadi da zaka zo ka ce wannan ga dalili ga dalili. A'a, Kowa gani yayi ana yi, kuma ni ma nake yi, ba wanda ya isa ya hana ni. Sannan kuma waɗannan shaidanar da ake yi a ciki malam, idan babu shaidanar kana jin za ta samu mutane? Ai wannan shaidancin shi ya tara mutanen ai. Wallahi malam, a dai wannan shaidancin da ake na bid'an nan, wallahi inda a ce addini ne an kawo masa aya da hadisi, mu yanzu ba sai an fi mu gaba gaba malam. Ai akwai daɗi a ciki, a je a more, akwai daɗi. Amma a haka muka ƙi abin, sabida manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce hujibatin nar bishahawat, wuta an kewaye ta da abin da ake so, an kewaye ta da abin so. Ita kuma aljanna an kewaye ta da abin da yake almakare. Saboda haka idan zaka bi sunna sai ka ji shaidan yana ingiza ka, wannan abin ai akwai lagwada, akwai daɗi. To wannan abin da suke yi inda ma za a cire shi, bid'a sai ta daina samun supporting. Shi yasa ƙarya suke yi su ce wai suna hana wannan abin nan, ƙarya suke yi. Ga manyan shehunan yanzu mun sa, yanzu inda kun ji wannan clip din daga ƙarshe fa ita ma neman ta aka yi, ta matar ita bata sani ba, ita ta zo bid'a bata sani ba, sai ta ga an taba wannan, an taba maman wannan, an taba kaza, an taba, kawai sai ta ce inna lillahi. A cikin bidiyon tana dan ba daban lokaci ba da ansa, ta ce inna lillahi, ya kai haka? Aka ce sai ta buga wani sha'iri, sai ce ya aka kika je nan da gaggawa? Eh, ai nan wajen ke sai waɗanda suke majizube wasilai, sai an bin step ake zuwa nan wajen. Ta ga a kama wannan, a kama wannan, haka ake yi, wannan morewar haka ake morewa. To saboda haka kullum abin da muke faɗa, wato waɗannan abubuwan muna nabbahar da mutane, muna nusantar da su don su fahimci cewa wannan abin da aka zo da shi bala'i ne, musiba ne. Kuma wannan abin shine yake jawo mana musiba a ban ƙasa. Don Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Amma duk da wannan fa abubuwan da ake faɗa, wallahi sai ka ga wani babban malami wanda kana ganin sa dattijo ya kusa faɗawa kabari fa, amma sai ka ga ya fito yana wa annabi ƙarya, yana wa Allah ƙarya. Saboda me? Wai ya kare wannan bid'a, saboda yana samun duniya. Shi yasa ni na sha faɗa, wallahi ni idan ka ce min waye maƙaryaci lamba ɗaya a duniya shine ɗan bid'a. Lamba ɗaya maƙaryaci shine ɗan bid'a. Saboda haka wannan shine. Saboda haka yan uwa musulmi, Allah ya saka da alkhairi, kuma abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ka ba mu ladan. Abin da muka yi kuskure kuma Allah ka yafe mana. Wannan kuma hali da yan uwanmu wasu suke ciki na ɗunguma da shiga cikin kace-kace cikin bid'a, ya Ubangiji Allah ka kare, Allah ka shirye su, mu kuma Allah ka tabbatar da mu akan sunna. Dan mu ma ba dabaran mu bace, muwafaka ce. Na
maganganun da su Malam Ibn Hajar suka faɗa kan cewa biɗa mai kyau ce, Sheikh Ibrahim kuma ya ƙaryata su.
Eh, na so da faɗi wannan. Ya ƙaryata su.
A gaskar da shi malam zai ma'ana.
Eh, wato idan ka lura za ka ga a cikin Tabsiratul Anam fi annal ilma huwa al-imam, Shehu Ibrahim da ya zo, kaga shi ma yana maulidin. Abinda zai baka mamaki, yanda za ka san biɗa sharri ce, wata ranka faɗi magana a nan, wata ranka canja. Ka gane? Wata ranka faɗi magana, wata ranka canja. Shi yasa ina karanta lamiya ta Ibn Taymiyya da yake cewa abin nan, ruzikal huda man bil hidayati yas'alu, isma'a kalama muhaqqiqin fi qawlihi la yansani anhu wa la yatabaddalu. To shine muhaqqiq kenan. Duk Ahlus sunna za ga baya koma da baya a tafiyarsa. In ka ga ya ja da baya, a'a, wani abu ya karanta kuskure sai ya dawo ya ce na yi kuskure a nan, tsaya na gyara. Amma dan bid'a baya yin wannan. Shehu Ibrahim a cikin Sa'adatul Anam, Tabsiratul Anam kai, yake faɗa yake cewa kullu bid'atin dalala, da ya bayaninta sai ya ce babu wata biɗa mai kyau. Har ya ƙalubale ya ce duk wanda ya ce akwai wata biɗa mai kyau Ya zo da dalili. Ya ce ba wani dalili da yake nuna akwai wata bid'a mai kyau. Ya yi kausasan maganganu fa akan abin nan. Wallahi idan ka ɗauki wannan maganar ka ajiye ta, za ga magana ce za a rubuta bima'i zahab, magana ce mai kyau. Amma a lokaci guda kuma sai gashi ya je ya saba wa magana. Dan dama magana dan bid'a haka take, wata ran ka ji shi a nan, wata ran kuma ka ji ya balle can, ya ballo ruwa. In ya ballo ruwa kuma ya abin nan. To saboda haka su a karan kansu maganganun su, shi yasa ita al'amari na sunna malam, wato duk lokacin da zaka bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to shine zaka zauna lafiya. Amma wallahi in dai zaka sauka shoulder ka bi bid'a ko, wallahi sai an same ka kayi ƙarya. Wallahi na rantse muku da Allah, babu wani ɗan bid'a wanda ya shiga hanyar bid'a sai ka gan shi yayi ƙarya da addini. Ko yawa annabi ƙarya, ya ɗauko hadisin da maudu'i ne ya ƙirƙira ya faɗa wa annabi, ko ya ɗauko hadisin da babu ma hadisin ya jingina wa annabi, ko kuma ya juyar da aya. Saboda me? Ai bid'a ba za ta samu zama ba a cikin addinin musulunci. Addinin musulunci an kare shi, malamai sun masa aiki malam, wallahi sun masa aiki magabatanmu, wallahi Allah ya saka musu da alkhairi. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ka ba mu ladan. Abinda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe mana. Wannan kuma aure da za a ɗaura gobe insha Allah, Allah ya sanya albarka a ciki, Allah ya sanya zuriya tayyiba saliha, kuma Allah ya yassar abin da za a ci, nafaka da kiswa da maskan. Allah ka taimaka. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا ربنا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم.